To idan kuma abin ya riga ya faru, baki ya kama mutum, don wani zai iya cewa tun da na nemi auren wance ba ta yadda ba, to ta yi auren mu gani, sai bakin ya kama ta kuma auren ya kiwa. Kamar wacce ta faɗa ta fito daga gidan mijinta ya ce in dai ni ne to na ga kin yi auren. Ta ce sama da mutum 20 sun fito neman aurenta amma abin yana lalacewa. To irin wannan sai muke zargin ko muke zaton ko muke tsammanin wataƙila ya ƙulla mata wani abu na tsafi da sihiri. Shi kuma tsafi da sihiri gaskiya ne in an yana kama mutum, gaskiya ne in an yana kama mutum, shi yasa aka haramta yin, aka tsinewa mai yin, aka kuma ƙiyarda a yin, saboda an yin yana kamawa. To idan ya kama mutum ɗin shine muka ce ga surorin da za a dinga karantawa. Malamai suka faɗi wannan cewa idan mutum yana jin an masa sihiri, to sai a samo ruwa mai kyau tsaftatacce, sai a samo ganyen magariya ɗanye guda 7 a dandaka, a zuba a cikin ruwan a girgiza, za a ga ruwan ya ɗanyi kumfa haka, sai kuma ya baje. To sai a karanta suratul baqara daga farko har ƙarshe akan ruwan, sannan a karanta qul huwallahu da falaki da nasi akan ruwan. To wannan ruwan, wato abin da ake nufi karantawa shine a kawo ruwan daidai baki, a dinga karanta Ƙur'anin da ƙarfi, sautin Ƙur'anin yana shiga cikin ruwan, sautin Ƙur'anin yana shiga cikin ruwan, shine abin da ake buƙata. Da haka kenan sai an samu wanda ya iya karatun, ya iya shi da tajawidi, ya san makharijul huruf, kuma zai karanta tsakani da Allah. In mutum ya iya ya karanta da kansa, ko a gida ne akwai yaro wanda ya haddace Qur'ani ko ya iya karatun suratul Baqara ya karanta. To wannan ruwan sai a zuba shi adadin da zai isa a yi mako guda ana sha ana wanka. Dama ruwa ne za a samu mai kyau, saboda haka sai a dinga sha ruwan, mutum ya mai da shi ruwan shansa, kuma sannan ya dinga wanka da shi. Wankan ba wai ban ɗaki za a je a yi ta kwarara ruwa ba, kofi ɗaya ne, ko a cikin ɗaki ma ana iya yi akan leda ko akan tayil, shine a sa tawul a ƙasa, sai a tsaya kan tawul ɗin, sai a zuba ruwan daga ka, sai a bi a dinga goggogawa. Abin da ake nufi dama ruwan ya taɓa ko ina a jiki, ya zama ko ina ya samu ruwan, shashafawa ne kawai, a shashafa ruwan ko ina, a jiƙa shi daga ka zuwa baya, moɗa ɗaya ma ta isa, a shashafa ko ina a ko ina. Wannan tawul ɗin kuma da ruwan ya zubo a kai sai a shanya shi ya bushe, gobe ma da yamma ma a sake yi, kullum a dinga sau biyu, da safe da yamma, da safe da yamma. To malamai suka ce kamar da za su yi Tuhfatul Akhyar, cewa duk mutumin da ake jin an masa sihiri ko an masa tsafi ko an masa mugun baki, to idan yayi wannan zuwa sati guda, to abin zai ware insha Allah ta'ala. Saboda haka wannan shine muka gaya mata a lokacin cewa tunda ana jin wani ne ya mata sihiri ko ya mata baki ko ya mata tsafi cewa ba za ta auru ba, shi yasa ko kuma aljanu ne suka zo suka aure ta. Saboda idan ana kwanciya ba zikiri ba salatu ana ba istighfari, to yakan jawo shedanu su zo su ji suna son mace, sai kuma su takura mata su aure ta, ta yi ta ganin su a mafarki, har ma ta kai zuriya ta shiga tsakaninsu da waɗannan aljanun wanda za ta dinga gani a mafarki ana nuna mata ta haihu ga 'ya'yanta ga kaza ga kaza, duk wani abin da ke jawowa rashin waɗannan zikirori. To shine muka gaya mata ta dinga yin wannan wato abu da muka koya mata, kuma gashi mun sake maimaitawa.